An ce an tsare su ne a asibitin, kuma sun ce ko daga ɗaki zuwa ɗaki a cikin asibitin ba sa iya motsawa, an hana su motsi. Sannan kuma an hana su ganin likitocinsu da su tun asali ne wa'annan likitocin nasu ne suka zaɓi daman su je wannan asibitin saboda wa'annan likitocin.
To Suhaila, ba shi ba ne ya zaɓi asibitin kafin a tafi? Asibitin da za a kula da shi?
Eh, na gane, kamar yadda na ce, based on recommendation ɗin likitocinsu suka je wannan asibitin. Da tunanin cewa ko da sun je asibitin, kin ga daman shi yanayin abin issue ɗin medicine zai zama wato ba dole dole likitan ka, general likitan da ke duba ka, shi zai yi treating ɗinka akan komi ba, amma ko ba komi you can go on recommendation ɗin shi wannan likitan. To sun tafi a wannan ne a sanadiyan cewa sun yi magana da nasu likitocin, sun ba da shawaran wannan asibitin ya fi dacewa. To kuma bayan sun je din, yanzu administration na asibitin na insisting shi administration na asibiti zai yi deciding wani likita su za su iya zai iya duba su, wanda kuma ko a Najeriya da suke riƙe a hannun DSS an yarda da suna iya zaɓen likitan da zai gansu, tunda ko ba komi tsararru ne suke, kuma sannan suna tsare ne bayan sojan Najeriya ya kai musu hari an cutar da jikinsu. Saboda haka nan akwai
To Suhaila, kenan har yanzu ba a soma duba malam ba dai, ba a soma mai magani ba.
Lallai har yanzu bai fara, har yanzu ba wani treatment da aka fara mai.
Akwai wani bidiyo ko in ce murya da ke yawo, shin na malam din ne?
Eh, shi din ne da gaske.
To kamar me yake cewa a muryar da ke yawo?
To, abin da na faɗa miki kamar a taƙaice ne na maganan da shi ya faɗi a cikin audio ɗin. Ya yi maganan tsananin yadda aka tsare su ɗin a nan asibitin, sannan kuma hana su da aka yi su ga nasu likitocin har yanzu.
To yanzu kamar wani shawara shi malam ɗin ya yanke?
To yana tunanin in zai yi ko a kai su wani asibitin, idan shi wannan asibitin ba za su ba da haɗin kai a yi treating ɗinsu a da su yanda suke so ba, wanda kowane irin mara lafiya yana da wannan haƙƙin na in ka je asibiti ka ga likita, ko da ma likitan da baka sani ka je ka gani ba, kana da haƙƙin ka ce ka yi wannan proposal ɗin wannan likitan na yanda za a yi treating ɗinka ba haka kake so, ka je ka ga wani likitan da kake so. Saboda haka nan suna son ko ya zama za a maida su wani asibitin daban, ko kuma idan zai yi su koma wani ƙasa a je a duba su a inda suke jin suke za su yi feeling suna da amana.
Akwai sanarwar da na ga an fitar ɗazu a kan batun cewa akwai likitocin da idan har shi malam bai da sun duba shi ba, sai dai Indiya sun ba shi kwanaki ya koma Najeriya. Shin ko ya yanke shawara ko ya ɗau matsayi akan hakan?
To, shi wannan sanarwar actually an ce an ba su awanni ne su yi shawara, to amma kuma har yanzu dai ba a ce mana za su dawo ɗin ko ba za su dawo ba.
So babu shawaran kenan da ya ɗauka?
Daman bai riga ya ɗauki wani shawara ba iyakan sani na.
To kamar Suhaila, ke kamar yaushe kika yi magana da shi malam ɗin, kina ina?
Ina Malaysia, kuma na yi magana da shi ɗazu, ɗazu da safe mu na nan ƙasan.
Ok, kuma ko lokacin da kuka yi magana bai shaida miki ko ya yanke shawarar zai da Najeriya ba ko
Lokacin da na yi magana da shi ba a riga an fara maganan batun dawowa Najeriya ko rashin dawowa Najeriya ba, balantana in san idan ya yanke shawara.